Jagororin sojojin da suka tuntsirar da gwamnatin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tiani ya ce akwai dalilin da ya sanya suka ƙi amincewa saki tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Janar Tiani ya bayyana hakan ne a wata tattaunawar da kafar yaɗa labarai ta gwamnati a ranar Lahadi. Lamarin na zuwa ne daidai lokacin da ƙungiyar Raya Tattalin Ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS ta ce wataƙila wani ayari da za ta ƙara tura wani ayari da zai tattauna da jagororin mulkin sojojin na Nijar domin warware kiki-kaka da ke ciki tun bayan juyin mulkin na watan Yuli. Tun farko ECOWAS ta yi barazanar ɗaukar matakin soji a kan jamhuriyar Nijar matuƙar sojojin da suka gaza mayar da mulki ga Mohamed Bazoum. Sai dai sojojin sun ƙi bin umarni, lamarin da ya sa ƙungiyar ta ƙi cire takunkumin da ta ƙaƙabawa Nijar ɗin tun da farko. Sai dai a tattaunawar da ta yi da kafar yaɗa labarai ta RTN, Shugaba Tiani ya nuna cewa rashin tsaro da rashin tabbas na cikin dalilan da suka sanya sojojin suka ƙi sakin hamɓararren shugaban. A cewarsa, mu mun san abin da ya sa muke tsare da shi. Tiani ya ce ba zai yiwu a saki Bazoum a lokacin da ƙasashen duniya ke ta kiraye-kiraye a sake shi ba saboda barazana ta tsaro. Ya ƙara da cewa har yanzu Nijar na cikin barazanar fuskantar hari. Muna cikin barazanar kawo mana hari, muna bisa barazanar ta'addanci. A don haka ba zai yiwu a saki Mohamed Bazoum ba a wannan lokaci, idan lokacin da ya yi a sake shi ya yi, za mu sake shi. Yayin taron da aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja, ECOWAS ta ce za ta duba yiwuwar rage takunkumin da ta sanya wa Nijar idan sojojin suka amince da mayar da mulki ga farar hula a cikin ƙanƙanin lokaci. Shugabannin ƙasashen Benin da Saliyo da Togo ne za su jagoranci tattaunawar, inda za su matsa wa sojojin na Nijar lamba don su amince da wani jadawali mai yiwuwa kuma na ɗan lokaci don mayar da mulki a hannun farar hula. A kwanan nan ne Burkina Faso da Nijar da Mali suka amince da kafa wani ƙawancen tsaro da kuma haɗaka ta siyasa. Nijar mai yawan al'umma miliyan 27 na ƙoƙarin shawo kan mummunan harin takunkuman ƙasashen Yammacin Afirka. Maƙwabtan Nijar sun taƙaita cinikayya da ita, ta katse lantarki da kuma hada-hadar kuɗi. Takunkuman da suka samu goyon bayan Tarayyar Turai sun kasance masu tsauri da aka ƙaƙabawa wata ƙasa mamba a ƙungiyar ECOWAS. Da farko Najeriya da Benin ne suka fara rufe kan iyakoki, daga nan Najeriya ta sake katsewa Nijar lantarki. Sannan an dakatar da hada-hadar kuɗi tsakanin Nijar da wasu ƙasashen Yammacin Afirka. Kafin juyin mulkin, kasafin kuɗin Nijar na dogaro ne kacokam da tallafin da ƙasar ke samu daga waje. Amma daga baya Faransa da Amurka da ke da Nijar da Amurka sun sanar da dakatar da tallafin. Watanni 5 bayan hamɓarar da Shugaba Bazoum, al'ummar Nijar na ci gaba da kokawa kan tsarin takunkumin da ga rayuwarsu ta yau da kullum. 'Yan Nijar na shan wahala wajen samun kuɗaɗe da za su ciyar da iyalansu, musamman manoma da makiyaya waɗanda suka fi dogaro da fitar da amfanin gona da dabbobi zuwa Najeriya.